الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه صلى الله عليه وسلم، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin baiwarsa da ƙaddarawarsa da hukuntawarsa ya ƙaddari haɗuwarmu cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, Allah ya masa rahama, inda aka fi sani da masallacin Miyatti a unguwar Bolari a fadar jihar Gombe, inda babban malaminmu a Sheikh Adam Muhammad Albani Gombe ya saba karantar da littafin La ilaha illallah, ma'anaha, shurutuha wa nawaqiduha na Sheikh Sa'id ibn Rislan, Allah ya ƙara masa lafiya. A yau rana ce ta ko ƙarewan yinin Asabar ne, 11, na'am, 11 ko ga watan biyar na Musulunci, hijira na da shekara 1442, wanda ya yi daidai da 26 ga watan 12 miladiyar aihuwar Annabi Isa alaihi salam, in ya inganta, shekara 2020. A dalilin zuwa na nan shine saboda wato in riƙe wannan majalisi da malam yake zuwa yake karantar da ku, wadda kun san in malam ya zauna karatu yake yi, mu kuma in muka zauna sai dai a ci gaba da surutu da tattaunawa. To kun ga muna roƙon Allah ya gaggauta dawo da malam ya ci gaba da mana karatu. Allah ya ƙara musu lafiya, ya ƙara albarka cikin rayuwarsu. A lokacin da aka ce in zo ni, ba a bar ni wawai haka ba, aka sake ni, sai aka ce ya kamata in yi magana akan yanayin da ake ciki, musamman a wannan ƙasa mai albarka. Farko, shugaban ƙasanmu, Allah ya ƙara masa albarka, ya ƙara masa lafiya, Allah ya yassare masa mulkin wannan ƙasa. Ita kuma wannan ƙasa, Allah ya ƙara mata albarka da arziki, Allah kuma ya sa mu rayu a cikinta lafiya. Mu da muke rayuwa cikin wannan ƙasa, Allah ya ƙara mana albarka da arziki mai albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yassare mana hanyar da za mu yi wa shugabanninmu ɗa'a cikin abin da bai saɓa wa addinin Musulunci ba. Sai na zaɓi, maimakon in ce na shiga cikin bayanai gaba ɗaya, sai na zaɓi wani nukta guda ɗaya wanda ya kamata mu tattauna. Wataƙila idan muka tattauna za mu fahimci inda wato muka dosa a wannan ƙasa. Abu na farko shine, ku sani duk duniya ba a taɓa samu mai hankali irin Manzon Allah ba, sallallahu alaihi wasallam. Kuma babu wadda Allah ya taɓa cewa mu yi koyi da shi 100% in ba shi ba. Babu wadda aka ce in muka maɗa'a za mu samu shiriya in ba shi ba, sallallahu alaihi wasallam. Don haka ya mana tarbiyya cikin wannan addini, kuma ya karantar da mu har sanda yake tambayan mu cewa, bi ma'ana ta harshen sahabbai yana tambayan su, Yana cewa na isar muku da saƙon da Allah ya ce in zo in isar muku a matsayina na manzo? Suka ce ƙwarai kuwa. Ya ɗaga hannu ya nuna sama ya ce Allahumma fashhad, Allah ka shaida na isa. Ya ce wallahi babu wani hanya da zai kai mutum zuwa ga aljanna face sai na nuna muku wannan hanya, na ce ku bi ta. Babu wata hanya da za ta kai mutum zuwa ga wuta face sai na nuna muku ita, na ce muku ku guje ta. Don haka wannan manzonmu sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki abubuwa tarka da yawa cikin al'amarinsa na rayuwa, kuma sai ya zamto mai renonmu wadda ya tarbiyyantar da mu, domin shi ne wadda ya fi kowa hankali da cikamakin hankali da suka cika gare shi. Don haka ma in yayi shiru, shirunsa addini ne, in yayi magana, maganansa addini ne, in yayi tafiya, addini ne, in yayi murmushi, addini ne. Duk abin da ya faɗa addini yake furtawa a bakinsa, domin wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Wani malami yana cewa huwal baharu min ayyin nawahi ataitahu, shi kaman kogi ne, ta inda ka je duka zaka samu biyan buƙata. Hadithi ya tabbata daga ɗan Abbas, Allah madaukakin sarki ya da shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi gaba ranar Arafa da zai je a hajinsa na bankwana, sai ya ji a bayansa mutane suna wartakan raƙumansu, suna dukansu, suna gudu, suna tsere-tsere don su isa filin Arfa ko su yi rige-rige. Faƙala sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, alaikum bisakina, da Allah ku natsu, ku shigar da natsuwa cikin rayuwarku. Wannan shine gabar da nake so mu yi magana a kai, mu samu natsuwa a cikin wannan rayuwa da muke ciki. Duk lokacin da ɗan adam ya rasa natsuwa, to ya shiga uku sau uku tara kenan, kuma ya lalace. Domin babu wani abun da za a yi shi cikin addini face sai yana buƙatar natsuwa. Wattuma'aninatu min arkanis salah. Malam mai ahlari ya ce natsuwa rukuni ne na sallah. Kenan ashe kaga ko da sallah tana buƙatar natsuwa. Don haka kaga ashe yadda muke rayuwa a cikin wannan ƙasa mai albarka, gashi yadda muka zo wani yanayi, to ashe buƙata ake da ni da kai gaba ɗaya mu samu natsuwa tukuna. Allah ya ji kan Malam Musa Adam mai hula ba dan ya rasu. Yace yanzu ana zaune kawai sai a ga mutane sun rugo da gudu, suna gudu hayya hayya. Yace maimakon ka zauna ka natsu ka gane me suke yi, sai ga mutum shi ma ya shiga cikin su an ruga da gudu. In aka tambaye shi me ake, sai ya ce shi ma bai sani ba. Don haka sai an isa inda za a je, waɗannan mutane da suka rugo da gudu, in an tsaya sai a ce a ‘yan man uwa ne suka dawo wallahi daga ɗan atasaya, shine suka shigo gari da gudu za su yi tsere-tsere. Kai na a ina kenan kai ka tsaya? Kaga rashin natsuwa ya jawo maka gudun wahala, domin baka saba ba, watakila ka je ka faɗi hanya ko ka kurje ko wani abu makamancin haka. Rashin natsuwa yana kai mutum zuwa ga halaka, Allah ka tsare mu. Lallai natsuwa umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin al'amuransa gaba ɗaya. In ka duba za ka ga natsuwa ce, kuma natsuwa sifa ce ta karamci. Idan ka ga mutum natsatse, to sai ka ga shi da kansa yana jin cewa tabbas wannan ɗabi'ar mai kyau yake yi. In ga mutum wanda ba natsatse ba, shi da kansa zai gane cewa wannan ɗabi'ar da yake ba mai kyau ba ne. Ashe kenan rashin natsuwa da gane ta yana nuna cewa ashe akwai matsala cikin rayuwa kenan.
Don haka ana da buƙatan ɗan adam a duk inda yake cikin wani irin damuwa, kowane iri ne, damuwan bashi, damuwan iyali, damuwan kasuwa, damuwan gwamnati, damuwan waye, duka da yake damunsa, to ya samu natsuwa tukuna. Domin idan bai natsu ba za a samu matsala. Lokacin da talakawa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama suka samu kansu a wani yanayi, cewa dukkanin aikin alkhairi da suke so su aiwatar, kafin su ankara masu kuɗi sun aiwatar da shi. Kaga idan da ba su samu natsuwa ba, da ba za su samu mafita ba. Sai suka natsu, suka haɗa kansu tsakaninsu, suka tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ce masa: "Zahaba ahlud duthuri bil ujur." Masu kuɗi mawadata sun tafi da ladaddaki. Yusalluna kama nusalli, wa yasumuna kama nasum, wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Suna yin sallah kamar yadda muke yi, suna azumi yadda muke yi, sai dai bambancin mu da su, suna yin sadaka, mu ba mu yi, ba mu da kuɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya musu wani abun da zai ƙara musu natsuwa. Ya ce, ashe Allah bai sanya muku abun da za ku yi sadaka da shi ba a matsayinku na talakawa? Ya ce, to dukkanin takbiri, cewa Allahu akbar, sadaka. Wa kullu tahlilatin sadaqa, wa kullu tahmidatin sadaqa, har ya iso wa tumitul adha ani tariqi sadaqa, har ya ce ma wa fi bud'i ahadikum sadaqa, saduwar iyali duka sadaka ne. Har suke tambayansa, yanzu mutum zai biya bukatansa kuma ya samu lada? Ya ce, to yanzu idan ya je biya bukatarsa wajen haram ba zai samu zunubi ba? Suka ce zai samu. Ya ce, to haka in ya biya bukatarsa wajen halal zai samu lada. Don haka ashe dukkanin matsala da ya samu ɗan adam a cikin rayuwa, musamman musulmi, babu abun da aka fi buƙata da shi sama da ya samu natsuwa. Lokacin da ɗan adam ya samu natsuwa, to a lokacin dukkanin alkhairi zai iya samunsa. Allah ka ba mu natsuwa. Ubangiji ya sanya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama natsuwa, don ka gane cikin manya-manyan ɗabi'u kyawawa akwai natsuwa ciki. Sai ce, wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle kana kan wasu irin ɗabi'u wanda suke masu girman gaske. Wannan khuluqun azim da Allah madaukakin sarki ya faɗa, natsuwa kenan jama'a, wadda ake samunta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda wasu malamai suka faɗi. Don haka ashe natsuwa takan iya kawo wa ɗan adam alkhairai da za a yi koyi da shi cikin rayuwarsa hatta bayan mutuwarsa. Don haka dukkanin abubuwan da yake gudana a wannan ƙasa ta tsadar rayuwa, ta rashin tsaro, ta rashin kaza, ta kaza, idan mutum ya nitsu sai ya ga ashe abun da ya fi dacewa ma shine ya yi wa kansa addu'a, ya yi wa waninsa addu'a, ya yi wa shugabannin addu'a. Allah sarki, da yawa daga cikinmu sai muka ɗauka arzikinmu yana zuwa ne daga federal government. Dukanmu, yawancinmu, 17% namu sai suka ɗauka cewa arziki yana zuwa ne daga federal government. Don haka idan ya gangaro sai ya zo state government, daga state government kuma sai a raba kowa, sai ya zo ya ɗauka. Tsakani da Allah, yadda muke a cikin masallacin nan, sai aka je aka zazzage buhu na rafan dollars a bayan masallacin nan, aka ce iya mu da muke cikin masallacin nan kowa ya ɗebi abin da zai ɗiba. Wallahi wani sai an karya shi a cikin mu. Sai an karya. Kaga barantana iri na ma da Allah ya yi ni gani nan yadda nake. Kaga ai sai dai kawai in zauna in ta kallon masu ƙarfi suna ɗiba. Kai ka san cewa da haka ake ba da arziki, da wallahi ba za ka samu ko suturar da ke jikinka ba. To amma matsalar shine mun gagara natsuwa mu gane arzikin daga Allah ne. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi, yusibu bihi man yasha'u min ibadihi. Allah in ya so ka samu matsala cikin rayuwa, Na cutuwa, rashin lafiya ko talauci ko wani abu makamancin haka, to duk duniya babu wadda zai isa ya tare maka wannan. Wa in yuridka bi khairin, in Allah ya so ka da alkhairi, ilimi, arziki, gida, abin hawa, wani abu makamancin haka, fala radda li fadli. Allah ya ce wallahi duk duniya in sun haɗu ba za su iya tarewa ba. Ashe ka gane, idan ka natsu sai ka gane ashe arzikin ma ba daga wajen kowa yake ba, daga wajen Allah ne. Nahnu narzuqukum wa iyyahum, da ku da ƴaƴanku inji Allah mu muke azurta ku. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Sai ce me? Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Kaga ashe Allah shi ke azurta bayi. Dukkanin abun da kake tunani wai wani ya tare maka, to dawo kai istighfari ka zauna, Allah sai ya baka kayanka. Babu wanda ya isa ya taka maka birki cikin arzikinka. Da yawan mu talakawa, in ji wani mutum ya ce mugunta ce ta dawo kanmu. Ya ce da yawan mun zaɓi shugaban ƙasa ne da niyyar ya ƙwace kuɗin mawadata ya bamu. Har in aka ƙwace ma ba a bamu ba, mu yi ta jin haushi. Lokacin da aka yi ta yayin EFCC suna kama mutane suna kaza, sai ka ji kawai mutum bai san ya zai yi ba fa, sai ba yi da alaƙa da wannan kuɗin, sai kawai shi hankalinsa a tashi, yaushe za a fara rabawa ne? Shi damuwarsa an tara kuɗi, kuɗin kansu in aka ce ya rubuta figures ɗin a rubuce, in ya rubuta za a ba shi kuɗin, wallahi ba zai iya rubuta ba, amma ya iya faɗa, ai an karɓo dala tiriliyon kaza. Da a'a, in aka karɓa sai Allah ya ce naka ne. Lokacin da Allah ya halicci ɗan adam a cikinsa, watansa 4, Allah ya turo mala'ika ya rubuta ajalinsa, ya rubuta arzikinsa, ya rubuta mutumin kirki ne ko ba na kirki ba. Kana nufin saboda kai ka zagi wani shugaba ko ka yi fito na fito ko ka yi kaza, sai Allah ya fasa nashi sai ya bi naka? Kai kana ga Allah zai bi son ranka ya fasa nashi? Ba zai bi ba. Ashe da ni da kai babban abun da ya kamata mu samu shine mu natsu mu ji cewa to yanzu wannan shugaba da yake kan mulki misali, tunda mutane yawanci sai ka ji suna ta zage-zage, arziki na kam sai ya bi ta hannunsa yake biyowa wajena ne, tuwon gidana kam sai an kai masa ne sannan ya raba, suturar da ke jikina daga wajensa ya taho ne, ya abun yake? Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lahu. Allah shike wato raba arziki. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dakum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dukum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmata rabbik, ni waɗanda suke ta magana cewa an danne musu haƙƙi, an ƙwace kuɗinsu, an mai da su talakawa, a'a an yi kaza an yi kaza, wai kam ahum yaqsimuna rahmata rabbik, su suke raba arzikin Ubangiji ne? Tsakani da Allah cikin mu nan akwai wanda Buhari ya zo ya tsaya ƙofar gidansa ya ce yau ba zai ci abinci ba, ko ba zai yi kaza ba, ko ba zai yi kaza ba. Ku yi haƙuri, ina fito da abun fili ne saboda ka gane cewa ashe da ni da kai duka aiki ne a kanmu. Allah sai ya ce to nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, mu su Allah mu muke raba sifiri na rayuwa, sauƙaƙa rayuwa, arzikin rayuwa, dukkanin abin da kake rayuwa a kansa Allah ya ce ni na baka. In ka zagi wani akan wannan kenan ya nuna baka gode wa Allah ba, sa'annan ka ɗauki matsayin Allah ka ba wani, domin shi ya ce shi yake baka arziki. Amma za ka ji mutum yana cewa tun da aka hau gwamnatin nan haka muke, ga mu a bubbushe kaman kaza.
Sai ka rasa shi wannan shi kuma a wa yake magana. Wataƙila in aka tashi lissafin waɗanda suke masu hankali a anguwansu ma ba za a sa shi. To ashe rashin natsuwa yana kawo wa ɗan adam matsala a cikin rayuwa. Kun ga wannan rashin tsaro da ake ta fama da shi da tsadar kayan abinci da waye ɗin nan. Wallahi inda za mu koma mu yi ta istighfari muna neman yafiya, Allah sai ya yaye mana. Lokacin da abinci ya yi tsada a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka je su suka haɗu, suka je suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce, "Ya Rasulallah, ghala si'ir, kayan abinci ya yi tsada, kayan masarufi ya yi tsada, fa sa'ir lana, a saka mana price control." Ka san inda a kasuwa Annabi sallam ya zo ya ce, "To daga yau mudun masara kaza ne, mudun shinkafa kaza ne, mudun kaza kaza ne." To shikenan daga ranan kuma sami'na wa ata'na ne, ghufranaka rabbana ilaikal masir. Annabi sallam ya ce, "To ai ni ba mai yanke wato farashin kaya ba ne, ni an turo ni ne kawai, innama ana basharun mithlukum yuha ilai, annama ilahukum ilahun wahid. Abunda kawai aka turo ni, ni manzo ne cikin ku. Ba ku ga ba al'amarin dabino ma ce musu yayi antum a'lamu bi shu'uni dunyakum ba?" To ashe ko da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa sahabbai a wancan lokacin, ba shi yake sauke kaya ko ya saka musu kaza, Allah shi ke sauke kaya, shi ke hawar da su. Don haka cikin price control akwai zalunci. Wani ya saro da tsada, kafin ya sayar an sa price control, shi ya faɗi, daga lokacin shi ya karye, kaga an zalunce shi. Don haka to yana da kyau mu dinga dawowa kanmu, mu fara natsuwa, mu ji cewa to yanzu shi wannan shugaba da muke zagi misali, menene a cikin rayuwarmu da muke yi na da ya zo ya ce ba za mu yi ba? Sutura ne kana sakawa, alhamdulillahi, bana ma kai aure. A cikin wannan abun da kake ta maganganu ɗin, a nan ka samu kai aure, a nan ka sayi mota, a nan ka sayi gida, a nan ka sayi mashin, a nan ka sayi kaza, amma kuma har yanzu kana butulcewa. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Allah ya ce ni'imar da aka maka, don Allah ka ba da labari. Tahadduthun bi ni'matillahi shukrun. Ba da labarin ni'imar da Allah ya maka gode wa Allah ne. Allah ka datar da mu. Tabbas natsuwa yana tsakanin gaggawa ne da saiɓi. Duk lokacin da ɗan adam yake gaggawa, to al'amarinsa baya ƙarewa cikin ƙoshin lafiya. Duk wanda yake saiɓi, shi ma al'amarinsa ƙarshe baya kyau. Tsakaninsu ake so mutum ya ci gaba da tafiya. Waqsid fi mashika waghdud min sautik inna ankara al-aswati la sautul hamir, kamar yadda Luqman al-Hakim yake gaya wa ɗansa. Tafiyar ana so ka yi shi tsaka-tsaki ne. Akwai wani dattijon malami ya ce, amma in mutum ya zo shi ya ce maka kana sanda cikin tafiyar, ka matsa masa ya wuce. In sauri yake yi, za ka je ka tarar da shi ba bai isa wajen ba, ya zauna yana hutawa, sai ka zo a hankali sai ka wuce shi. Ya ce wanda yake sanda kuma in ka juya ka kalle shi, kar ka kula shi, domin shi zai jawo maka naƙasu ne a rayuwa. Ka ci gaba da tafiya matuƙar baka cutar da wani ba. Duk abin da za ka yi ka isa gaban Allah ba tare da haƙƙin wani a kanka ba, shine kaɗai samun sa'ada. Amma kana kukan baka da shi, ka ci ka ƙoshi ka sha ka yi tatil ka saka sutura, wataƙila da wayar 2,000 a aljihunka ko sama da haka. Akwai katin 200 ko 150 a cikin wannan waya, amma kana zagi, kana kaza, kana aibantawa, kana kaza, shi Allahn tsoronka yake da zai baka? Yana da kyau dukkanin ɗan adam ya sani cewa ya zo duniyan nan ne ba don noman kuɗi ba. A'a, ya zo ne kawai don ya yi bauta. Shi yasa, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum Wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Sanda Allah ya tara mu kafin ya turo mu duniya, ya tambaye mu, in kuka zo duniya kan wa za ku bautatawa ne? Ni ne Ubangijinku za ku bautawa ko wani? Muka ce Allah kai kaɗai za mu yi wa bauta. Ya ce kar fa ku zo ranar tashin alkiyama ku ce min kun manta. Kuma wallahi da yawa haka zai iya kasancewa. Tunda za ka samu yanzu idan mutum yana neman kuɗi, za a kira sallan azahar sai ya ce ku bar waɗannan 'yan 12:30 ne. A ƙara kira sai ya ce 'yan 1 kenan. In aka ƙara kira sai ya ce ku jira 'yan 1:30, wannan 1 da kwata ne. In aka ƙara kira sai ya ce 2 saura. A duk Gombe su gama sallolin su azahar su sai da sun yi. Saboda shi ne aka turo mai rubuta waɗannan ibada. Jama'a, mu samu natsuwa a cikin rayuwa. Rayuwa ba ta daɗi idan babu natsuwa. Domin matsalar shi ne in baka nitsar da kanka ba, za a koyi darasi a kanka. Kullum zuciyarka tana ɓaci, tana ɗaci, tana kaza. Allah ya ji kan Dr. Ibrahim Disina. Wata rana da muka kai masa ziyara, ya kai mu gonansa. Malam Musa Adam Mai Hula ya ce a jikin bishiyan tsamiya za mu zauna. Muka je muka zauna, ana tattaunawa. In malam ya ɗauko wani ganye sai ya gaya mana, sai ya ce to wannan ganyen in aka yi kaza da kaza da shi yana maganin kaza. In ya tsinko wani ganye, haka ya dinka mana, muna ta nishaɗi. Sai Malam Ibrahim Disina yake gaya mana, ya ce wallahi Malam Musa, ni na fahimci cewa yanzu mutum da kansa zai ƙirƙiro wa kansa jin daɗi. In ba haka ba har ya mutu ba zai ji daɗi ba. Saboda sai an toshe can sai can ya balle, sai an toshe can sai can ya balle, ba za ka taɓa samun abin da kake so ba. Da haka ka ƙirƙiro wa kanka jin daɗi. Kawai haka kawai a matsayinka na gaye sai ka ji cewa duk duniya ba abin da ya fi maka daɗi, sai ka samu ɗan wake da yaji da ƙarago. Kawai sai ka zauna a ranar, sai ka kulle ƙofa kawai ka sayo ɗan waken ka, sai ka zauna kana ci kana dariya kai ɗaya. To in ba haka ba, ta ina za ka shigar wa kanka farin ciki? In ka fita kaga kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun a waje. In ka shiga can kaza, in ka buɗe waya fitina, in kai ka ƙirƙiro wa kanka jin daɗi mana, ka ji cewa a ina ake samun jin daɗi. Ƙur'ani dai ya gaya mana inda ake samun jin daɗi, ya gaya mana. Don haka kenan tun da ka ƙi ka bi na Ƙur'ani inda za ka samu jin daɗi, kawai ka ƙirƙiro na ɗan wake. Kawai ka ce to kai bari, ko kuma ka ce to duk ran da ka sha sandar rake to ka fi kowa jin daɗi. Sai ka ƙirƙiro wa kanka jin daɗi. Allah ka datar da mu. Jama'a, natsuwa yana hana mutum fushi. In ka ga mutum yana fushi to bai natsu ba ne. Idan ya natsu sai ya gane ashe fushin nan fa ba riba a ciki. Domin duk lokacin da kaga ɗan adam yana fushi, to abun da yake bayyane a fuskarsa na zuciyar ya fi yawa. Shi yasa da wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulallah ausini, Annabi kamin wasiya. Annabi sai ya ce masa la taghdab, kada kai fushi. Ya sake maimaitawa, wasiya nake so wanda zan samu duniya in samu lahira da ita. Annabi ya ce masa la taghdab, kada kai fushi. Annabi, wasiyar da zaka mini, ina so ka min wasiya da zan samu duniya lafiya in je in tarar da Allah in shiga aljanna kalau. Ya ce masa la taghdab, kada kai fushi. Ashe in ka duba sai ka ga abun da yake kawo fushi shine rashin natsuwa. Wani ya maka abu, maimakon ka natsu ka bashi uzuri ka ce eh to ina kamar tun da farkon al'amari ne na yi haƙuri na yafe masa, kamar bai fahimci abu kaza ba ne. Amma kawai sai ga mutum ya hau, sai ga mutum ya yi zagi, sai ga mutum ya yi kaza. To wannan rashin natsuwa na kawo shi. Allah ka tsare mu. Ita natsuwa tana samarwa da mutum yardan Allah Maɗaukakin sarki, kuma yana sa mutum ya dogara ga Allah, kuma yana samun yalwar zuciya. Don haka duk abin da za a yi wa waninsa a bata wa rai, to shi aka masa sai ga yana murmushi. Allah ya ji kan Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ba dan ya rasu ba, ya ce ni yanzu da yabo da kushewa da zagi ni duk ɗaya nake jin su. Don haka dan ka zage shi ba zai ji komi ba, kanka kaiwa.
In ka yabe shi ma ba komai ya ƙara masa ba, domin ya ce babu irin zagin da ba a masa ba, babu kuma irin yabon da ba a masa ba. Don haka to shi duk ɗaya ya ɗauke su. Kaga wannan ya samu natsuwa a zuciyarsa. Da haka in wani ya zage shi ba zai ji haushi ba, in wani ya yabe shi ma ba zai masa abun da ba haƙƙinsa ba ne. Da haka sai ya zamto ya samu natsuwa kuma ya samu zaman lafiya. Allah ya ƙara mana natsuwa. Ka sani cewa ya kai ɗan adam, lalle wannan natsuwa da kake gani ita ce take samar da aminci a cikin rayuwar al'umma. Domin ita natsuwa takan saka wa mutum ƙanƙan da kai. Duk lokacin da abu ya faru, ko da rabon kuɗi yanzu za a zo misali nan, kamar yadda na ba da misali, in aka zazzage buhun kuɗi, kamar yadda aka zo aka zazzage buhun kuɗi masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce jama'a ayyo shela kowa ya shigo masallaci yau ta samu. Tsakani da Allah ne, Mala Albani ya yi shela ya ce jama'a duk mai sallah a masallacin Miyatti ya zo ta samu, daga yau in Allah da za a kashe masa kishirwan talaucin da yake fama da shi. Wato ba zuwan ne zai baka mamaki ba, abun da zai baka mamaki shine wani zaka samu yana ture wani yana kai wallahi ban taba ganin ka a nan ba, fita nan. Shi fa bai samu ba, amma yana ƙoƙarin kore wani kar ya samu. Yana wallahi na taba sallar azhar a nan, ana sai ce a yan juma'a ake kira ba yan azhar ba. Saboda me? Saboda shi yana to haka. Yanzu idan aka kawo wannan kuɗi aka juye aka ce to daga ina za a fara? Kawai abin da zai baka mamaki shine nan inda za a zo a yi walima a nan za a raba take away, sai ga kamar za a kada mai rabawa saboda babu natsuwa. Inda za a natsu zai iso kan kowa. Akwai wani yaro yana dan fama da yau zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana dan shan daka, yana karbanta, in ji gayu. Ya ce gayu suka ce yana karbanta. Kawai an zo masallaci an zauna, gashi babansa yana da wadata, sai kawai ya ji an taɓa shi, sai ya miƙo hannu, sai aka ɗauki kuɗi mai yawa sai aka bashi. To da yake babu koyon wuta, an koma gida sai je tarar da mahaifinsa, ya ce baba albishir, ya ce goro, ya ce wallahi yau wani bawan Allah mun idar da sallar asubahi a masallaci, kawai ya dunkula kuɗi mai yawa ya miƙa mini, ka gansu. Ya ce wallahi ma anta uridu, ya ce ba fa kai na niyan bawa ba, wallahi ni ne na zo zan yi sadaka tun da na ji hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya yi sadaka da hannunsa na dama na hagu bata ma sani ba, yana disashe fushin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan ta sa na je ni zan yi wannan sadaka a masallaci, amma ni wallahi ba kai. Ya ce to ai wallahi ba zan mayar ba kuma. Ya ce to yanzu abin da za a yi shine mu tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana isa sai ya ce ya Rasulallah, mahaifina ne ya zo zai yi sadaka a masallaci cikin duhu, yana miƙa carab sai Allah ya bani. Don ka gane arziki Allah ke rabawa. Da ɗansa ya niyan bawa, ai ba zai ma zo masallaci da shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khudh malaka, yaro ɗau kuɗinka naka ne, kai kuma Allah ya baka ladan niyyanka. Kaga ashe natsuwa ta kawo masa arziki. Yanzu da ya ki natsuwa, da watakila zai je ya saci kuɗin a wajen mahaifin. Kamar yadda wani magabaci ya zo zai yi ibada cikin masallaci, ya miƙa wani raƙumarsa ya ce ga raƙumata don Allah ka riƙe min ita, bari in shiga masallaci in yi ibada in fito. Ya shiga masallaci ya jima ya jima bai fito ba. Sai wannan mai riƙe da raƙuman ya leƙa ya leƙa, sai bai gan, wato ya gan shi yana ta ibada. Kawai sai ya ja raƙuma sai ya kai ta kasuwa sai ya sai da ita. Shi kuma wannan mai ibada sai da ya idar da ibadarsa sai ce kai, amma wallahi wannan mutumi ya kamata in kyautata masa tunda na tsaye da shi. Ya laluba sai ya ciro dirhami 3 a hannunsa, ya ce in Allah ya yarda in na zo zan ba wannan mutumi dirhami 3. Da ya leƙa ya leƙa sai ya ga ba mutumi ba raƙumi.
Shikenan sai ya kama hanya, sai ya tafi kasuwa ta raƙuma. Yana zuwa ko sai ya ga raƙumarsa. Sai ya ce, "Nawa wannan raƙumar?" Sai aka ce masa dirhami 3. Sai ya miƙa. Sai ya ce, "Kaico." Ya ce wannan mutumi da ya zo ya sai da raƙumar nan dirhami 3, da ya yi haƙuri ya samu natsuwa na ‘yan mintuna, da ya ci dirhami 3 na halal. Amma yanzu ya ci dirhami 3 na haram. Ashe tsakanin halal da haram abu kaɗan ne, wa bainahuma umurun mushtabihatun. Wasu ‘yan abubuwa ne ‘yan kaɗan na shubuha kawai. Ashe ɗan adam in Allah ya wato ƙaddari zai azurta shi da 1000, to in ya yi haƙuri za ta zo ta halal, in bai yi haƙuri ba kuma zai same ta ta haram. Allah ya tsare mu. Ku sani cewa babu wanda natsuwa take lulluɓe shi a cikin rayuwa face sai ka same shi amintacce, sai ka same shi mai haƙuri, sai ka same shi mai yarda da abun da Allah Maɗaukakin sarki ya masa. Sa'an nan za ka samu kullum hankalinsa yake amfani da shi kafin harcensa ya furta. Sai hankalin ya gaya masa wannan abun fa ya kamata in furta, sai ya furta. Hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gaya wa Mu'adh dan Jabal, ya ce masa, "Kuffa alaika hadha." Ya kama harce ya nuna, ya ce, "Ka kame wannan." Ya ce, "Ya Rasulallah, za a kama mu da abun da muke magana da shi?" Ya ce, "A." Ya ce, "Wani irin fahimta ne baka yi wa wannan ba, ya kai Mu'adh?" Ya ce, "Ashe akwai abun da yake kifa mutane akan wutar jahannama, a ja hancinsu akan garwashin wuta, in ba abun da harcensu ya girba ba?" Ashe ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka kafin harcen ya furta, kar kawai kawai an san ka kai kawai za ka iya furza duk abun da za ka, a'a. Ka samu natsuwa cikin rayuwa, duk abun da ya zo ka yi shiru tukuna, ka yi tsam da rai, ka duba shi, ka kalla, daga ya kamata ka ce wani abu a kai. Da ka tashi za ka yi magana, sai ka ga na sama da kai ya faɗi abun da ya dace a faɗa, to kai ka yi shiru. Ka yi shiru kawai, ya isar maka. Sayyidina Umar yana cewa, "Ban taɓa nadama akan shirun da na yi ba, amma na yi nadama sau adadi da yawa akan furci da na furta na magana." Annabi sallallahu alaihi wasallam wani hadithi ya ce ɗan adam zai furta wata kalma bai ɗauka tana da nauyi ba, amma sai ta gangarar da shi cikin wutar jahannama tsawon shekara 70. Allah ka tsare mu. Don haka idan ka samu natsuwa, za ka samu natsuwar zuciya. Kafin harcen ka ya furta, za ka ga ƙwaƙwalwarka za ta yi tunanin cewa wannan magana ya kamata in furta a matsayina na musulmi, a matsayina na kaza, a matsayina na kaza. Don haka dukkanin ɗan adam mai tunani da natsuwa za ka samu baya da na sani akan bayan shi, sa'an nan baya tuna bayansa, baya cewa ai kaza kaza, da na sani, da kaza, da kaza, da kaza, baya wannan. Kullum tunaninsa me yake ciki, baya kuma yana mata istighfari. Duk abin da yake ciki baya yana istighfari, yana tafiya yana haka hatta ya'ti amrullah, har wata rana al'amarin Allah ya zo masa na mutuwa. Allah ya mana rahama. Mu sani ya ku bayin Allah cewa lallai dukkanin wanda ya samu natsuwa a cikin rayuwarsa, to ba za a gan shi yana cikin wahala da na shiga uku a cikin rayuwar yau da kullum ba. Yakan irga numfarfashinsa a kowane yini, ya ga wani irin aikin alkhairi ya yi don ya gode wa Allah, wani irin zalla ya samu don ya roƙi Allah ya gafarta masa. Da yawa za ka samu ire-iren irin waɗannan mutane suna kyautata mu'amalarsu tsakaninsu da Allah, kuma suna kyautata mu'amalarsu tsakaninsu da mutane. Hakika yana daga cikin abun da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu a cikin wannan shari'ar tasa mai girma, cewa lalle baƙin ciki da damuwa ba za ta ƙare ba cikin wannan al'umma, sai dai ya nuna wa wannan al'umma yadda za ta kuɓuta daga wannan baƙin ciki da damuwa. Shine addu'o'i da Annabi sallam ya yi, daga cikinsu akwai Allahumma inni a'udhu bika min al'ajazi wal kasal wal jubni wal bukhl wa dala'i ad-dayn wa qahri rijal.
Allahumma inna na'udhu bika min al-hammi wal hazan wal jubni wal bukhl. Allahumma inna na'udhu bika min al-hammi wal hazan wal jubni wal bukhl wa ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal, in ban manta ba. Waɗannan addu'o'i yana da kyau mutane su dinga yi, ko da ma da Hausa, in ba za ka yi da Larabci ba, ka roki Allah ya yaye maka wannan damuwa da kake ciki, domin duk lokacin da ka ji wani yana bata maka rai, to damuwa ne kawai da shedan yake so ya sanya maka. Amma damuwar kanka ta ishe ka sama da damuwar wani. Dukkanin alkhairi da ka sani a cikin rayuwa da ɗan adam zai samu a cikin wannan duniya, to za ka samu yana da alaƙa da sake fuska. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wa tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqa. Murmushi da za ka yi wa ɗan uwanka kaɗai, ka masa murmushi, za ka samu ladan sadaka. Duk lokacin da ɗan adam bai samu natsuwa ba, to za ka samu murmushin ko ya ƙwaƙulo ta ba za ta fito ba. Don haka yana da kyau cikin rayuwarka ka ɗauru akan ɗabi'u kyawawa, ta yadda dukkanin abin da za ka aiwatar ka natsu, ka zauna, ka yi tunani da hankalin da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka, ka ga cewa wannan abun ya kamata in faɗa ko in aiwatar. Ya ku bayin Allah, ku sani, natsuwa yana ɗaya daga cikin runduna daga cikin rundunonin Allah Maɗaukakin Sarki. Runduna ce mai zaman kanta da Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta. Runduna ce wadda babu wadda zai same shi sai mai imani wadda ya yi imani da Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan rundunar Allah Maɗaukakin Sarki ya keɓance masu imani da wadda suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallama da kyautatawa, su ne za su samu wannan runduna ɗin. Kowane mutum da ka gan shi da natsuwa, yakan samu natsuwar ne gwargwadon bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ga mutum a birkice, to ka sani cewa wannan iya gwargwadon bin sunnarsa kenan. In ka ga mutum ya ɗan samu natsuwa kaɗan, to iya bin sunnarsa kenan. In ka ga mutum natsatse, ka ji an ce, "Kai, wane natsatsen mutum ne," to gwargwadon bin sa ga sunnar Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Domin imani mai ƙarfi shi yake iya danne mutum lokacin da hankalinsa ya tashi. Imani ya zo ya danne zuciyarsa, ya kwantar da shi, sai ya nitsar da shi. Dukkanin kokwanto da rai za ta kawo wa mutum, idan imani ya zo, sai ka ga yana kawar da shi cikin dukkanin abin da zai faru a cikin rayuwarsa. Ku sani cewa hakika Allah Maɗaukakin Sarki shi yake ba da kyautar wannan runduna. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wa mumunai wannan natsuwa a wurare mabambanta, yake cewa, "Huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim." A ina za ka gane rundunar Allah ne natsuwa? Sai ce, "Walillahi junudus samawati wal ard wa kana Allahu aliman hakima." Allah Maɗaukakin Sarki shine yake saukarwa, anzala sakina, yake sassaukar da natsuwa fi qulubil mu'minina, cikin zukatan mu'mini. Dan haka idan mutum ya zage ka, ka tsaya kai tsam da ranka, ka ga meye ne dalilin da yasa ya zage ka. Domin magabata suna cewa maƙiyinka ka masa addu'an alkhairi, domin yakan nuna maka kusakuranka da yawa, bayi iya ɓoyewa. In kai kuskure ka ga wani ya bankaɗa maka shi, to ka gode wa Allah, wannan kuskurenka ne kenan, daidai ɗin ya fi yawa. Sai ka roƙi Allah ya gafarta maka kuma ka gyara kuskurenka. To shi Allah shi ke saukar da wannan natsuwa cikin zukatan mu'minai, liyazdadu imanan ma'a imanihim, don su ƙaru da imani kan imanin da suke da shi. Wannan yana daga cikin aƙida na ahli sunna, cewa al-imanu yazidu wa yanqus, cewa imani yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Yazidu bi ziyadati al-a'mal Wa yanqusu bi naqsiha, yana ƙaruwa da ƙaruwa ayyuka. Yanzu yau inda zaka taimaka kayi qiyamul laili ko da raka'a uku ne, sai ka ji kamar imani ya ƙara ƙaruwa cikin zuciyarka. Inda zaka taimaka gobe in ka tashi kayi raka'ata alfajr kafin sallar asubahi, sai ka ji wani natsuwa ya ƙara zuwa maka. Inda za ka ƙara taimaka kayi salatu duha, sai ka ji ka yau ko yau ma ka mutu kawai. Domin wata rana za ka ji ka zanzan ko yau mala'ika ya zo bismillah. Wata rana kuma za ka ce kai akwai ƙura. Eh, akwai ƙura. Allah ka ƙara mana imani. Allah ya ce kuma rundunan sammai da ƙasai gaba ɗaya na Allah ne. Ubangiji masani ne kuma mai hikima. Ya ma za a ce ma natsuwa ba rundunar Allah ba ne, bayan shi ne Allahn da ya ba wa Annabi Ibrahim natsuwa lokacin da mutanensa suka haɗu za su je su ƙona shi, lokacin da suka ce harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Malaman tafsiri suka ce a lokacin mala'ika Jibrilu ya zo ya ce ya kai Ibrahim in taimake ka. Ya ce idan daga gare ka ne ba na buƙata, amma idan Allah ne ya turo ka fa hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. In Allah ne ya turo ka dama ni da shi da dogara. Kafin ya isa wutar fa an yi majaujawa da shi an jefa. A wannan hanyar suka haɗu da mala'ika Jibrilu din. A lokacin ya samu wannan natsuwa ne, ku duba yadda za a waina mutum a jefa shi, amma ya samu natsuwar saboda dasuwar imani a zuciyarsa. Ya ce in dai mala'ika ne zai taimake shi baya buƙata. Kaga cikin sharuɗoɗin taimako ai sun cika, in ya taimake shi a wannan gaba ma lokaci ne da ya dace. Domin dama a aƙida na ahli sunna shine idan mutum kana neman taimakonsa to ya zamto mai iko akan wannan taimako, kuma yana wajen kuma zai iya. To kaga ai mala'ika yana da iko ya kawar da shi daga wannan waje, kuma yana wajen. Amma sai ce ni dai in kai kai raɗin kanka ka zo taimako na bana buƙata, amma in Allah ne ya turo ka dama gare shi na dogara. Kafin ya isa wutar me Allah ya ce? Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wannan natsuwar bata kawo masa alkhairi ba. Da ni da kai idan aka jeho mu cikin wutar talauci, aka jeho mu cikin wutar insecurity, aka jeho mu cikin wutar kaza, kafin mu dira cikin ta ma sai mu ce hasbunallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkalna wa huwa rabbul arshil azim. Sai kaga duk abun da zai zo ya faru sai ya faru, sai kaga ka wuce, sai ka zo kana ba wa ƴaƴanka da jikokinka labari a zamanin kaza an yi kaza fa. Ina sauran waɗanda kuka yi zamanin da su? Wasu a lokacin sun yi rawan imani, wasu a lokacin sun yi kaza, wani a lokacin ma har ya mutu ya bar duniya. Domin wani tsabar tsorita ne kawai zai kada shi ya kashe shi. Wanda ya samu natsuwa har akwai abin da zai tayar masa da hankali ya natsu. Lokacin da aka je yaƙin Uhud, akwai wata sahabiya, na manta sunanta, da aka ce mata mijinki ya rasu, ya yi shahada. Ta ce Allah ya ji ganshi. Ɗanki ya rasu, ya yi shahada, aka ce Allah ya ji gansa. Ɗan uwanki ya rasu, ta ce kai kun dame ni da irgo kaza da kaza da kaza, ya labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ku duba natsuwa. Ita damuwarta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sanda ta kalle shi ta tabbatar lafiyarsa kalau gashi ya dawo, sai ta ce wallahi dukkanin musifa bayan rashin ka ya Rasulullah mai sauƙi ne. Da mun rasa ka ne nan ne za mu gane muna cikin musifa. Amma yanzu dan na rasa mijina da ɗan uwana da mahaifina da kaza da kaza, ta ce wannan ba komai ba. Kaga in baka da natsuwa aka ce maka matarka ta rasu, sai hawaye ɗaya ya ɗan gangaro, ɗanka ma fa ya rasu, sai ka ji wani zuciyarka ya yi dam, sai a ce babanka ma ɗazu ya rasu. Kamar Dr. Abubakar Talle, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa lafiya, wata rana ya karantar da mu a wannan majalisi cewa wani bawan Allah ya kai iyalinsa asibiti, tana gaganiya aihuwa, aka bugo masa waya aka ce shagon shi ya kama da wuta.
Ya je shi wannan shago, yana tsaye, shago yana ci da wuta, ya faka mota sai ya sauka ya je yana dubawa, ba abun da yake sai inna lillahi wa inna ilaihi. Ya juyo zai ɗauki motar, ɓarayi sun sace ta. Sai ya ƙara cewa inna lillahi wa inna ilaihi. Tsakani da Allah, in ba cikakkiyar imani da natsuwa ba, ta Inyamuri ya ce ku bar ni in faɗa wutan kawai, ni da kuɗin nan ya ƙone duka, gwara kawai ni ma mu ƙone tare, ya zamto da ni da su babu. Kaga ai, kaga rashin natsuwa kenan da rashin imani. Amma kai a matsayinka na mumini mai imani, to a same ka da natsuwa ta yadda dukkanin abun da ya same ka na jarabawa ka sani cewa daga wajen Allah ne. To ka duba yadda Allah ya tsamar da Annabi Ibrahim alaihi salam cikin wannan wuta. Haka dai har yau yau shine wannan Allah maɗaukakin sarkin da ya ba wa Annabi Musa alaihi salam wannan natsuwa, ya turo wa Annabi Musa runduna ta natsuwa lokacin da ga kogi a gabansu, ga Fir'auna a bayansu, mutanensa da ba su samu cikakkiyar natsuwa ba a wannan lokacin suka ce masa inna lamudrakun, wallahi an riske mu, an riske mu, za a kama mu. Lokacin da Allah ya sauke masa natsuwa, wani irin amsa ya ba su? Qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdi. Yace wallahi ba haka ba ne, ina tare da Ubangiji na kuma wallahi sai ya shirya da ni. Fa auhayna ila Musa an idrib bi'asaka al-bahr fanfalaqa fakana kullu firqin kat-tawl al-'azim wa azlafna thamma al-akharin. Allah ya ce inna fi dhalika la'aya. Allahu akbar. A lokacin Allah ya ce daki wannan ruwa da wannan sanda taka, yana daka sai ga hanya kawai ta buɗe. Ashe idan da ba yi da natsuwa, zuwan da aka yi bakin ruwan zai ce mu yi ta faɗawa muna iya mu tsallake, ko mu yi kaza ko kaza ko kaza. A'a, amma ya tsaya ya tabbatar da shi da mutanen ba za su iya haye wannan ruwan da iyo ba. Wa yake da shi? Shine Allah. A lokacin natsuwa ta zo masa, ya ce shi Allah kaɗai yake da shi zai iya tseratar da shi Allah. Ashe halin da muke ciki a cikin wannan ƙasa, Allah kaɗai zai iya tseratar da mu cikin wannan abin da muke ciki. Dukkanin shugabanninmu da muke da su gaba ɗaya babu mala'ika a cikinsu, ko akwai? Mala'iku ne, la ya'asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kai da matarka ma a cikin gida sai ta saba maka. Kai ma sau nawa kana mata mugunta, sau nawa kana saba mata, sau nawa kana cin zalunta, sau nawa kana kaza. Inda ita ma za ta dinga tsine maka irin yadda kake tsine wa shugaban, da anya gidan zai zauna lafiya kuwa? Kaga ashe duk lokacin da ka duba wani ya zalunce ko ya maka wani abu a iya tunaninka, roƙan masa Allah shiriya, dan in ya shiryu nan gaba bare maka ba. Haka dai Allah Maɗaukakin sarki ya ba da kyautan wannan runduna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da mushrikai suka zo su suna neman inda yake, yana cikin Ghar Thawr da shi da Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya ce, ya Rasulallah, wallahi in ɗayan su fa ya tsuguna ya leƙa kafansa fa zai iya ganin mu. Akwai matsala fa, akwai kaza, ina gaya masa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, la tahzan, inna Allah ma'ana. Da ya faru? Fa anzala Allah sakinatahu alaihi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha. Allah ya saukar masa da natsuwa, aka samu natsuwa a wannan lokaci. Allah ya tseratar da su har suka yi hijira suka isa Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu abun da ya faru da su. Ya ku bayin Allah, ku sani cewa lalle dukkanin wanda bai samu ado da kwalliya ta natsuwa ba, to zai cutar da kansa kuma ya wahalar da kansa a duniya, zai zo ya yi rayuwar kunci kuma ya koma cikin kunci. Allah ya sauwaƙe. Tabbas Allah Maɗaukakin sarki ya saukar wa mumunai natsuwa a lokacin da ya ce fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata alaihim wa athabahum fathan qariba. Kaga wannan natsuwa da Allah ke saukar wa mumunai, shi muke roƙo Allah ya saukar mana a wannan lokaci. Imam Ibn al-Qayyim, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa rahama, yake cewa lalle idan malamin mu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rashin lafiya ya dame shi, damuwar duniya ya dame shi, kunci ya dame shi, sai ya kirawo iyalansa sai ya ce iqra'u alayya ayatus sakina, don Allah ku karanta mini wasu ayoyin da za su nitsar da ni, don Allah ku karanta min Qur'ani in samu natsuwa. Haka Allah ya ce ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Dama Allah ya faɗa alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Ashe in kana son natsuwa ka karanta Qur'ani, a nan za ka samu natsuwa cikakkiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu natsuwa cikin rayuwarmu. Allah ya ƙara mana albarka cikin rayuwarmu. Wannan ƙasa Allah mun damƙa maka ita, Allah ka yassare mana cikinta, ka sa mana aminci da natsuwa. Allah ka ba mu yadda muke so na alkhairi. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu Allah ka iyan mana. Wannan shugabanni namu Allah ka yi kamu da hannayensu ka ɗaura su akan daidai. Allah ka ƙara musu albarka cikin rayuwarsu. Sarakunanmu Allah ka riƙan musu. Shugabanninmu na maluma da ko ta ina Allah muna roƙonka Allah ka ɗaura su akan daidai. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya iyan mana. Allah ya ƙara mana arziki mai albarka. Allah ka sa mu yi lafiya mu gama lafiya. Allah ka haɗa mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a jannatul firdausi, mu shiga aljanna bi ghairi hisabin wala adabin. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.